Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta mayar da martani akan masu sukarta akan ci gaba da bayar da kwangilolin da take yi gabanin ƙarewar wa'adin mulkinta. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya gayyaci tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso jiharsa domin ƙaddamar da ayyukan da gwamnatinsa ta yi a jihar. Kotun Ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar jam'iyyar PDP ta shigar gabanta akan ƙalubalantar nasarar da Tinubu da mataimakinsa da Kashim Shettima suka yi a zaɓen 2023. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani magidanci a jihar a yayin da ya yi wa 'yarsa mai shekaru 5 fyaɗe. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 6 ga watan Zulƙiyar shekara ta 1444 bayan jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmed Sai, yanzu kuma ga labaran daki-daki. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta mayar da martani game da sukar da ake yi mata akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ci gaba da bayar da kwangiloli a yayin da wa'adin mulkin sa yake dab da ƙarewa. Jaridar Vanguard ta a yau Juma'a ta rawaito cewa ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ne ya bayyana hakan yayin da yake cewa sai daren da za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati za su daina yin aiki. Ministan ya ce har tsakiyar daren ranar 29 ga watan Mayu gwamnatin shugaba Buhari za ta bayar da kwangiloli ko kuma ta karɓo bashin kuɗaɗe. Babatunde na wannan jawabin ne a gurin ƙaddamar da fara aikin faɗaɗa titin Akure zuwa Ado Ekiti a garin Akure na jihar Ondo. Titin mai tsawon kilomita 49 zai lashe naira biliyan 90, inda za a ƙara girman hanyar a kuma ƙara gyara ta. Tunde ya bayyana cewa kamfanin Spec Construction da Smex Nigeria Limited ne za su gudanar da aikin faɗaɗa titin, kuma za a kammala aikin ne shekaru 2 masu zuwa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je jihar domin ya ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatinsa ta kammala a jihar. A yau Juma'a tsohon gwamnan na Kano ya ƙaddamar da ayyukan da gwamnatin ta Kaduna ta yi. Hadimi ga tsohon gwamnan Ibrahim Aminu shine ya tabbatar da hakan a shafinsa na Facebook. Hadimin ya ce daga cikin ayyukan da Kwankwaso ya ƙaddamar akwai sabuwar kasuwar zamani da ke unguwar Rimi a jihar da titin Emir Road da kuma titin School Road da gwamnatin jihar ta Kaduna ta kammala. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa jihar ta Kaduna ne a yammacin ranar Alhamis bayan kammala jagorantar wani taro na musamman a garin Minna da ke jihar Neja a kan rantsar da sabuwar gwamnatin jihar. A nan kuma shugaban matan jam'iyyar APC Betta Edu ta bayyana cewa shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya aiki tuƙuru, wanda hakan zai sanya 'yan ƙasa su roƙe shi ya koma wa'adi na biyu. Edu ta bayyana ta tabbatar da cewa ya zuwa yanzu Tinubu ya riga da ya gama tsara abubuwan da yake so ya cimma a cikin kwanaki 60 na farkon mulkin sa tun daga ranar 29 ga watan Mayu. Shugaban jam'iyyar ta bayyana cewa Tinubu ya riga da ya shirya tsaf domin cike dukkanin guraben da gwamnatin shugaba Buhari ta bari. A cikin wata fira da aka yi da ita a gidan talabijin na Channels ta bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa zai miƙa Najeriya a hannun wanda zai ɗora daga inda ya tsaya, kuma zai yi aiki fiye da wanda ya yi a gwamnatinsa. Edu ta ƙara cewa ya kamata 'yan Najeriya su fahimci cewa a koda yaushe Najeriya na ci gaba take, ba tsayawa ba. Sannan ta ce gwamnatin Tinubu za ta fara gudanar da ayyukanta tun daga ranar da aka rantsar da ita. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya.
Ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kotun Kolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar gabanta akan ƙalubalantar nasarar da Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima suka yi a zaɓen da aka gudanar. Kotun mai alƙalai biyar ta yi watsi da ƙarar ne a yau Juma'a bayan zaman kotun da ga zaman kotun ta ce jam'iyyar ta PDP ba ta da hurumin shigar da ƙara tun da ba mambar jam'iyyar APC ba ce. Masu shigar da ƙarar sun bayyana cewa zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakin Tinubu ya saɓa wa sashi na 29 1 cikin baka da sashi na 33 da sashi na 35 da sashi na 84 1 cikin baka da kuma 2 cikin baka na dokar zaɓe a Najeriya a shekarar 2022 da ta gabata. Masu ƙarar sun ƙara da cewa mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya saɓa wa doka sakamakon tsayawa takarar mataimakin shugaban ƙasa tare kuma da neman kujerar majalisar dattawa ta Borno ta tsakiya a lokaci guda. Akan hakan wanda suka shigar da ƙarar suka nemi da kotun ta soke ingancin jam'iyyar APC da Tinubu da Shettima daga takarar da suka tsaya na shugaban ƙasa da mataimaki. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta samu nasarar kama wani magidanci mai shekaru 28 yayin da ya yi wa 'yarsa mai shekaru 5 fyaɗe a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Abimbola Oyeyemi, ne ya tabbatar da hakan, ya tabbatar da kama mutum bayan mahaifiyar yarinyar ta shigar da ƙara ofishin 'yan sanda na jihar. Abimbola ya ce mahaifiyar ta kai ƙarar mijin nata ne bayan da ta lura yarinyar tata tana jin zafi a lokacin da take yin fitsari, wanda hakan ya sanya ta ta tsiye yarinyar har ta kai ga ta bayyana mata mahaifinta ne ya yi lalata da ita. Kakakin ya ƙara cewa bayan samun ƙorafin suka aike da daga mahaifiyar yarinyar, hakan ya sanya suka tura jami'an su domin kamo mijin. Oyeyemi ya ce bayan kama mutumin da aka yi a ranar 22 ga watan Mayun da muke ciki, bai musanta zargin da ake yi masa ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Olanrewaju Oladimeji ya bayar da umarnin aikewa da shi sashen binciken manyan laifuka na CID domin gudanar da bincike a kansa. A nan kuma wasu mahara a jihar Imo sun hallaka wani basaraken Osu Obata Eze Victor Ijemo a ƙaramar hukumar Oguta a jihar. Maharan sun hallaka basaraken ne a yankin Isama da ke gundumar Mbaebele a cikin ƙaramar hukumar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa masu sarautar gargajiya biyu ne aka hallaka a hare-hare daban-daban da aka kai yankin a ranar Alhamis. Rahotannin sun nuna cewa 'yan bindigan sun tsare basaraken a lokacin da yake tsaka da tafiya a kusa da garin Izombe, inda suka hallaka shi, daga bisani kuma suka ƙona gawarsa. Bayan hallaka masu sarautar gargajiya biyu da 'yan bindiga da 'yan ta'addan suka yi a A yankin. Hakan ya tilasta wa mazauna yankunan da lamarin ya faru tserewa daga muhallansu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Henry Okoye, ya bayyana cewa ba shi da cikakken bayani akan faruwar hare-haren, inda ya ce bayan sun kammala bincike za su fitar da cikakken bayani a kai. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim so ya sada da ku, Amina Tare Muhammad, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.